G-Fresh ya bar wasiyan cewa idan ya mutu a yi makokinsa da rawa. Tafiyan su Rarara India ta bar baya da ƙura. Kafin mu je ga wasiyar Malam Garba, bari mu fara da wannan tafiya ta su Rarara India wanda ta jawo cece-kuce. A makon da ta gabata ne dai gwamnatin Najeriya ta tura manyan influencers guda huɗu daga Najeriya zuwa ƙasar India domin su binciko su kuma koyo yadda ake amfani da CNG, su dawo kuma su koyarwa 'yan Najeriya domin ƙarfafa musu gwiwa. Waɗannan influencers da aka tura su huɗu sun haɗa da Tubaba, Ola of Lagos, Basket Mouth da kuma Rarara. Kwamitin shugaban ƙasa da ya naɗa kan wannan batu na CNG shine ɗauki nauyin wannan tafiya domin tura su ƙasar India, kasancewa ƙasar India ita ce ƙasar da tafi kowace ƙasa amfani da CNG a faɗin duniya. A ƙasar India dai ana amfani da CNG matuƙa gaya ta hanyar sawa a motoci da babura na zirga-zirga. Refilling na cylinders da ma kamfanoni manya-manya suna amfani da shi. Dalilin kenan da ya sa gwamnatin Najeriya ta tura waɗannan mutum huɗu domin su je su nazarto ta yaya aka yi ƙasar India ta samu wannan gagarumar nasara, har mutanenta hankalinsu ya kwanta da yin amfani da CNG a kusan komai da suke yi. A sanarwar da kwamitin ya fitar a ranar Litinin ɗauke da sa hannun mataimakin ciyaman na kwamitin ɗin, Tony Subair, ya ce ƙasar India ta kwashe aƙalla shekara 15 tana amfani da CNG. A saboda haka waɗannan mutane za su je su laƙanto wani irin saddabaru ƙasar ta yi ta cimma wannan gagarumar nasara. To dai wannan tafiya tasu ta haifar da cece-kuce matuƙa a Najeriya. Cece-kucen kuwa za mu iya raba shi ɓangare biyu. Na farko a matakin ƙasa gaba ɗaya, na biyu kuma a matakin arewa. A matakin ƙasa, 'yan Najeriya na ƙorafi ne cewa duk faɗin Najeriya a rasa ƙwararrun da za a tura su nazarto batun harkar CNG, sai kawai wasu masu nishaɗantar da mutane a shafukan sada zumunta. Alhali idan ka duba CV-su gaba ɗayansu, babu wani wanda yake da wata ƙwarewa a wannan fanni. Ko da na garzaya Twitter, abin da 'yan Najeriya ke ta cewa kenan. Misali kamar wannan yadda yake cewa, tunda Najeriya ta tura 'yan comedy domin nazartar CNG, to yanzu kenan ita ma ƙasar India 'yan comedy ta za ta turo su haɗu su nazarci CNG tare? Babu nuna ƙwarewa ko kaɗan a wannan al'amari. Wataƙila ma wata rana Sabinus za a tura ya jagoranci harkan sufurin sama. Shirme, wai dole komai sai an yi shiririta ne? Shi kuma wannan ya ce, yanzu a ce su Basket Mouth, Two Face, Ola of Lagos da sauransu, a ce su ne za su zauna da profesoshi akan chemical engineering ko kuma mechanical engineering, suna faɗa musu cewa sun yi bincike akan CNG, sa'annan sun gano cewa babu matsala, za a iya amfani da su a hanyoyinmu. To in dai haka ne, menene amfanin ilimi a ƙasarmu Najeriya in dai ba za mu rinƙa gudanar da bincike ba? Da haka ta yaya za mu iya warware matsalolinmu har mu ciyar da ƙasarmu gaba? Abun kunya kawai. Shi kuma wannan ya ce ita fa Najeriya ba ta taɓa yin wani abu da gaske. Ka duba fa waɗannan wanda ilimi ma bai ishe su ba, wai su ne za a tura su su je su gano muhimmancin amfani da CNG. Ku ji fa, muhimmancin amfani da CNG. Hakan fa yana nufin su za su gano illa da kuma alfanun amfani da CNG. Shi kuma wannan ya ce ba ma fa za ka iya fahimtar yadda wannan mutumin ya ƙi jinin harkan ilimi ba. Komai namu sai an mai da shi ballagaza, abu kamar abola na 'yan tasha. Mutanen da aikinsu su kawai su nishaɗantar da mutane ne fa, wai su ne za a tura su je su nazarto abin da ya shafi CNG. Wannan ƙorafi kenan a matakin ƙasa. A nan arewa kuwa ƙorafin da mutane suke yi shine, idan ka duba waɗannan mutane huɗu da aka tura, mutum ɗaya ne rak aka ɗauka daga arewa, wato shine Dauda Kahutu Rarara. Duka sauran 'yan kudancin Najeriya ne. Masu wannan ƙorafi na ganin cewa to wani irin criteria aka bi da za a ce mutum ɗaya za a ɗauka daga arewacin Najeriya? Ko ma me aka duba, aƙalla dai ya zama an yi 50-50. Wasu sashen mutane daga arewacin Najeriya kuwa na ƙorafin cewa to idan ma mutum ɗayan za a ɗauka, a rasa wanda za a ɗauka sai Dauda Kahutu Rarara. Saboda a cewar su shi ai bai san babbaƙu ko farfarin boko ba. Suna kafa hujja da cewa duk fa abin da za a yi, za a yi shi ne cikin yaren Ingilishi. To ina Dauda Kahutu Rarara zai iya fahimtar ma ina aka dosa, balantana har ya zo ya fahimtar da 'yan arewan da yake wakilta?
Ni kuma abin da zan ce mu masu wannan ƙorafi, suna ina lokacin da Sheikh Pantami ya rubuta littafin nan na Skills Rather Than Just Degree? Wataƙila skill ɗin ne ya yi aiki a nan ba digirin ba.
Ababa mun taho daga Najeriya, za mu je Mumbai ko Epic to CNG Adventure.
To, mun zo wannan kamfani wanda yake fitar da silindar gas ta CNG wanda zai taimaka wa mutanen Najeriya, musamman mutanen arewaci. Idan lita ɗaya na fetur zai maka kilomita 5, to wannan zai maka 15 kilomita ne, kilomita 15. Saboda haka yana da sauƙi. Idan janareton ka zai maka awa 1, to wannan zai maka awa 5 ne. Wannan kamfani da kuke gani shine lamba ɗaya a duniya wanda ke fitar da silindar gas ta CNG. Akwai ta mota, akwai ta mashin. Amfanin koma CNG nan, abin da za a samu da yawa na economy, za ka samu sauƙi sosai. To, wannan shine ɗaya daga cikin abubuwan da muka taho mu ƙara nuna wa mutanenmu.
Idan muka dawo batun Al'amin G-Fresh kuwa, bisa ga dukkan alamu G-Fresh fa ya riga ya yi nisa, baya jin kira. Ko a 'yan makonnin baya ma, a wani live da suka yi a TikTok, wani bawan Allah ya riƙa ba ma G-Fresh shawara kan cewa ya riƙa taka tsantsan da abin da yake a kafafen sada zumunta. Kasancewar duk wata ɗaukaka da sanuwan da yake buƙata a social media ya riga ya samu. Saboda haka ya ba shi shawaran cewa ya kamata ya yi taka tsantsan, kasancewar yanzu fa girma ya cin masa. Amma G-Fresh ya ce masa ina, ai shi wannan ɗaukaka da sanuwan da ya samu ita ce baya son ta sulɓiye masa. Saboda haka wasa farin girki zai ci gaba da gashi kenan. Har Aminu J Town ma bayan ya saurari hirar tasu ya yi wani bidiyo ya bashi shawari kan cewa lallai fa ya kamata ya shiga hankalinsa, domin ita ai duniya juyi juyi ce. Ko suna so ko ba sa so, suna raye suna TikTok ɗin, wata rana sai an neme su a rasa, wasu ne kuma za su zo suna tashi. To, makamancin irin wancan abin da ya faru ne sake faruwa a yanzu. G-Fresh ɗin ya saka wannan bidiyon ne yana rawa, ya sa waƙan nan da aka masa na cewa Ladingo ta tsine wa Garba. Shikenan sai wannan bayar Allah ta yi tsokaci a ƙarƙashin wannan bidiyon, ta ce masa mutuwa fa ba ta sallama, kuma sa'annan ma idan ka mutu wa zai goge waɗannan bidiyoyi da ka yi? Shi ko Garban ya ba ta amsa da bidiyo, ya ce shi fa ba irin mutanen nan ba ne da za a ba shi tsoro da mutuwa. Ya ce idan ya mutu a ci gaba da fati kawai. A ɗan masa addu'o'in da da masa kawai, sauran a ƙarasa da rawa.
Ni na miki kama da wanda za ki tsorata da mutuwa? Ni za ki yi comment ki bani labarin mutuwa? Ni tsayan tashi. Ni na miki kama da wanda za ki tsorata da mutuwa? Na da mutanen da suka mutu baya an yi zanga-zanga ne? Da babana da babata da suka mutu me aka yi? An yi zanga-zanga ne? To mutuwar ba ta sallama, to ta yi sallama ko kai ta ke ta faka da hira Allah ga mana. Muna ni ban na mutu ku ci gaba da fatin ku fa. Yau na mutu ku ci gaba da sa kiɗan zarbalulun Garba kuna rawar da mai shan rocin ku. Shine daidai. Yauwa, kada wanda ya wani kuka dan na mutu. Bari in gaya muku. Ku yi min ƙulhuwan lahu daidai adadin da zaka iya, sauran kuma kawai kai ta rawa. Shine magana. Ku yi downloading ɗin bidiyon ku a ajiye dukan ku.